Sami dukiya, na bar zunubi, na zo gunka. Yesu, na zo gunka.
Ko kana shirye domin ka zo wurin Yesu ka samu canjin rayuwa mai ma'ana? Akwai mutane da dama waɗanda a baya mun samu tarihi na labarinsu waɗanda sun zo wurin Yesu Almasihu, ya kuwa kawo canji mai ma'ana a cikin rayuwarsu. Yau yana gayyatanka ka zo wurinsa domin ya baka hutu, ka zo wurinsa domin ya baka salama, ka zo wurinsa domin ya baka lafiya, ka zo wurinsa domin ya baka farin ciki. Mafi girma duka, idan ka zo wurin shi zai baka rai na har abada. Amma sai ka zo fa, ganin cewa wannan duniya namu akwai damuwa, akwai wahala, akwai yunwa, akwai barazana na rashin tsaro. Amma a wurin Yesu Almasihu, kamar yadda ya gaya mana a cikin Matta Sura 11 aya 28, "Ku zo gare ni dukanku masu nauyin kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa." Wannan hutun ne muke gayyatanka ka zo wurin Yesu Almasihu domin ya baka wannan hutu. Allah ya baka ikon zuwa domin ka samu wannan salama cikakke da ake samu a wurin Yesu. Kamar yadda ni na zo, mutane da yawa sun zo, kai ma ka yi ƙoƙari domin ka zo wurin Yesu. Allah ya baka ikon ansa wannan gayyata domin ka zo ka samu canjin rayuwa mai ma'ana. Allah shi maka albarka.
Daga ciwo zuwa lafiya, daga rashi na sami dukiya, na bar zunubi, na zo gunka. Yesu, na zo gunka.
Daga asara da duk kunya, Yesu na zo, Yesu na zo, na sami daraja jikinka, Yesu na zo gunka.
Daga bacin rai zuwa hutu, daga hargitsi zuwa natsuwa, daga kunci zuwa ga murna, Yesu, na zo gunka. Na daina karya da girman kai, Yesu na zo, Yesu na zo, domin na aikata nufinka. Yesu na zo gunka. Na daina son kai, zan yi ƙauna, babu shakka sai begen sama. Ni zan yi firiya zuwa can. Yesu na zo